Ka bi layi, ka je an maka katin zaɓe, kana so ka samu haƙƙinka, ka zaɓi wanda kake so. Bai kamata ka sai shi akan 30,000, 100,000 ba. Mai 100,000, 100,000, shiga Sabon Gari ka gani in za ta fito. Ba ta fito ba. Kai ko nan wannan garin, wannan Barakat, ka je Barakat ka gani, ba ka buƙatar sai an biyo ka da wannan abin turin. 100,000 za su fito, za ka fito da su babu komai. Ai kuɗin bai da amfani. Amma katinka shine hakkinka, shine hujjarka, shine right ɗinka. Ba magana cewa ɗagutu ba ne, ba magana ɗagutu. In ɗagutu ne, ɗagutai muke hulɗa da su. Wannan naira kanta ɗagutu ce. In za ka yi magana cewa kafirci, in za ka yi magana cewa ba shari'a Allah ba ce, wannan ba daidai ba ne. Musulunci da ya zo ya nuna mana hanyar rayuwa, ya nuna hanyar shiga aljanna ta hanyar ibada, ta hanyar mu'amala. Sannan ya koya musulmi da zai rayuwa in ya samu kansa a wani yanayi ba na addini ba. Lokacin da aka ci ƙarfin, aka ci ɗungumin musulmi, ya za ka rayu? Mutum zai je ya shahada ne kawai mutu, ya je bakin titi mota ta buge shi, ko daga jirgi ya ce rayuwa duk kafirci ce, ya koma ga Allah? A'a, ka iya rayuwa, ka tabbatar da manufarka, ka tabbatar da shari'ar Allah. Amma kan ka tabbatar akwai hanyoyi da ake bi, to bi wannan hanyar. Fa atba sababa. Dan hanyar da zaka ka samu yancinka, ka dawo da martabar addininka da martabar kai ɗan ƙasa ne, ka bi hanya ce mai kyau. To ina ganin mutumin da zai wannan ya yi hasara, kuma a shari'ance bai daidai ba, ya cuci kansa, ya cuci ƙasarsa, ya cuci al'ummarsa. Kuma gobe bai zai mana surutu bai ce ai wani bai kyautata musu ba. Ko mutum ya sayar da haƙƙinsa, ka sayar akan ₦30. To wannan hasara ce, kuma da rashin ilimi da yin sanin wato abin da zai amfane ka a rayuwa. To haka in dai aka samu irin wannan, muna masa nasiha ya je ya karɓo ya ba su kuɗin su, ya riƙe haƙƙinsa. Kai akan wannan.